Sako ne zan tura zuwa ga shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isuhu, da shi da makarraban shi da malamai da sauran al'umma da sarakuna. Wannan sako da zan tura, ina kira ga shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isuhu a matsayin shi na musulmi, a matsayin shi na yana almajiri. Ni na san almajiri ne domin ya yi karatu a Ƙaura Asha, ƙalƙashin makarantar Sheikh Muhammadu Ƙaura Asha. Na san da Alhaji Muhammadu Isuhu almajiri ne kuma ya san menene addini. To ina kira gare shi da dan girman Allah, dan girman Allah, dan girman Allah, daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan girman Allah, Alhaji Muhammadu Isu, dokar na a sassabta mana ita ɓangaren addinin musulunci, a sassabta mana ɓangaren addinin musulunci. Alhaji Muhammadu Isu, yau in kana tune, yau satin mu 3 ba mu yi sallar Juma'a ba a ƙasar mu ta Nijar. In ma an yi, bai wuce wurare tsaitsaiku. Mu ba ma son fitina, ba mu so mu tashi mu yi zanga-zanga, ba mu so mu tashi mu yi ta zagin gwamnati, domin idan mun zagi gwamnati, gwamnati ta mu ce. Menene ta mu ce gwamnati? Idan mun zage ta, na farko dai yan uwanmu ne musulmai, kuma daga cikin ku akwai uwayenmu, akwai kannanmu, akwai yayanninmu, akwai kakanninmu ma. Ba ma so mu tashi a ce muna ta zage-zage a matsayinmu na Nijar, muna uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. Bai kamata ba a ce mun tashi muna tashin hankali. Amma ku sani, irin wanga abin shi ke sa tashin hankali, domin duk abin da za a yi mana a ƙasar Nijar muna iya haƙura da shi. Wallahi talakan Nijar ba mai son fitina ba ne, talakan Nijar mai son zama lafiya ne. Kuma wallahi duk irin dokar da gwamnati za ta shinhuɗa mana, in dai bata shahi addinin mu ba, za ka ga ban mu damu ba. Wace irin doka abban mu gani ba nan ƙasar mu ta Nijar ta zalunci? Wace iri abban mu gani ba? Wace irin doka abba a shinhuɗa mana ba, matsayin da an ce ana mulkin demokaradiyya, ana mulki na incin kai, an ce kowa na da inci? Wace irin doka ce ba mu gani a ƙasar Nijar ba? Muka ja kunnan mu, muka yi shiru, muka ja jikinmu, muka zauna lahiya, domin muna so a zauna lahiya. In ma mun tashi za mu yi faɗa da wa za mu yi? Waɗanda ke mulkin nan uwayenmu ne, waɗanda ke jami'an tsaron nan uwayenmu ne, da ƙannenmu da ɗiyanmu. Bai kamata ba mu tashi mu yi fitina, sai mu yi haƙuri. Amma ku sani, taɓa addinin Allah yana sa wallahi wallahi ko kashe mu za a yi, wallahi muna iya mu hito, gara a kashe mu biskan hanyar addinin musulunci, domin ba mu san a ina ne Allah zai ɗauki rayuwarmu ba. Domin wasu an ɗauki rayuwarsu a gidan giya, wasu an ɗauki rayuwarsu wajen sata, wasu an ɗauki rayuwarsu wurare da dama inda bai dace rayuwar musulmi a ce ta ɓace a wajen ba. Kenan dan mu domin haka, wallahi wallahi in dai dan akan addinin musulunci ne, ko za a ɗauki rayuwarmu, wallahi ba za mu damu ba, domin mun san mun yi shahada, mun san mun yi jihadi, mun san mun yi shahada. To muna kira ga shugaban ƙasar Nijar, wallahi malaman da suka baka fatawa ta akan a rufe masallatan yan Juma'a, akan a hana kamsu salawati, wallahi malaman da suka baka wannan fatawai, wallahi summa tallahi ba su baka fatawa ta gaskiya ba. Sun zalunce ka, sun zalunci al'ummar Nijar. Kuma Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk malamin da ya bada fatawa akan wannan abin na a hana jami'in sallah ta Juma'a, ya kawo wata hujja a alkur'anance ko kuma a hadisance, ya kawo wata hujja, wallahi ya sani ya zalunci al'ummar musulmi. Da aka tashi, in gaskiya ne malamai na jikin gwamnati da gwamnati ta baku shawara ta jawo ku, dan me ba za ku kiro ƙungiyoyin malamai na ƙasa ba? Akwai kowane gari, kowane jiha, kowane region suna da ƙungiyar malamai. Akwai na ɗariƙa, akwai na izala. Kowace jiha akwai ƙungiyar malamai na ɗariƙa, akwai na izala. A kira malaman nan kakaf, a zo da su, a tattauna, a jimi ya kamata a yi. Amma ba za a tsaya malamai ku kaɗai na gindin gwamnati ba ku ba da fatawa din Nijar akan ku ce kuka kawo wata hujja wadda wai yana da kyau ana iya hana sallar jam'i na Juma'a, ana iya haddasa jam'i na kamsa salawati akan cutar coronavirus. Me yasa ba ku kawo hujja ba ta a hana cin kasuwanni? Ka je kasuwar Garin Marshe, mutum dubu nawa ke cin Garin Marshe tsakanin 'yan kasuwan da ke buɗe kaya da masu zuwa sayan kaya? Ka je kasuwar Dole inda ake kasa kayan miya, mutum dubu nawa ke buɗe shaguna, mutum dubu nawa ke zuwa? Ka je da sahe kasuwar Dole, na rantse da Allah dan mutum sai ka turu wanga ya tura wanga. Awa nawa ake ana wannan cuɗeɗe ne? Duk ba a ɗauki coronavirus ba sai masallacin Juma'a, sai masallaci inda muke kamsa salawati, inda muke roƙon Allah, inda muke samun natsuwa mu roƙi Allah ya yahi mana dukkan.
Al'amuran mu, inda muke roƙon Allah, Allah ya mana buɗi, inda muke roƙon Allah, Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu ta Nijar, inda muke roƙon Allah, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar da al'umma da ke cikin Nijar. Sai nan wurin kaɗai jama'a, sai nan wurin kaɗai za a ce a hana mu. Dan Allah, dan Annabi, al'umma musulmi, mu dibi abin nan da idon rahama. Dan Allah, dan Annabi, Alhaji Muhammadu Isu, ka dibi abin nan da idon rahama. Wallahi ka je garan marshe, garan marshe à peu près dai ana samun awa 7. Ana samun awa 7 mutane na cuɗayya tsakanin masu shaguna da masu shigowa da masu hita. Duk da na ga ana kai sabulu ana wanke hannuwa, dan mi ba za a kai sabulu masallacin Juma'a ba, ko a kai wata ordinateur wadda ake auna masu cutar coronavirus a aje bakin masallaci, duk wanda zai shigo sai an auna shi? Ya kamata a yi mana haka nan mana, a bar mu mai addinin mu. Ka diba kasuwannin ga, babu kasuwar da bata ci a cikin garin Yamai. Kuma kasuwannin kusan awa nawa? Sallar Juma'a duka minti nawa ne muke yi? Sallar kamsa salawati duka minti nawa ne muke yi mun wace? Duka nan wurin ba ɗauki cuta ba, inda ake cuɗewa mutane, wanga ya zo daga nan, maza da mata, maza da mata suna ta cuɗewa, duk ba a ɗauki corona virus ba a nan sai masallaci inda ma maza kaɗai ne, maza daban mata daban. Nan kaɗai za a ɗauki corona virus. Alhaji Muhammadu Isu, matsayinka na almajiri, matsayinka na musulmi, ka dibi abin ga da idon rahama. Ka dibi abin ga, ka dibi 'yan Nijar da idon rahama, ka dibi musulunci. Wallahi mulkin ga da Allah ya baka, wallahi kaga dai Allah ya baka na farko. Allah ya baka wannan mulkin, ba iyawarka ba, ba dabararka ba, ba ƙoƙarinka ba, Allah ne ya ga dama ya ɗora ka. Kuma ka sani kamin ka hau wannan kujera, Alhaji Muhammadu Isuhu, kamin ka hau wannan kujera mutum nawa ya hau? Waɗanda suka hau duk suna ina? Akwai waɗanda suna nan da rayuwarsu, suna ina? Suna nan zamne sun ga sai dai kana yi. Akwai waɗanda sun mutu amma mance da su, in ba can an tuna da wani abu za a ce ai tsohon shugaban ƙasa kaza mirgayi. Ka tuna da wannan. Kuma wallahi Allah zai maka hisabi ne dangance da abin da ka yi. To ka sani malaman da suka baku fatawa, malaman da kuka kira suka baku fatawa da sunan 'yan Nijar, da sunan addinin musulunci, wannan malaman ba malamai ba ne, munafukai ne. Munafukai ne, kuma dama mu mun san muna da su a cikin addinin mu na musulunci. Akwai munafukai. Manzo Allah ma ya zamana da su. Shine dalilin baka suratul munafiqun. Iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulu wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ittakhadhu aymanahum jannatan fasaddu an sabilillahi innahum sa'a ma kanu ya'malun. Wallahi manzon Allah ma ya zamana da irin wannan mutanen. Kuma yanzu su ma ga sunan muna fama da su, suna cuta mana, suna cuta mu addinin musulunci. To wallahi Alhaji Muhammadu Isu, wannan mutanen ka sani masu baka fatawa na kusa da kai, wallahi azzalumai ne, wallahi ba mutanen kirki ba ne. Suna gaya maka abu ne daidai da abin da kake so domin su halakar da kansu, su halakar da kanka, ba don komi ba saboda wani abin duniya, saboda gudun ka a sabke su da bisa kujerar da suke. Wallahi kuma 'yan majalisa, wallahi kuma saraki na Nijar, wallahi sai Allah ya isan mu musulunci gare ku, sai Allah ya isan mu musulmin Nijar gare ku. 'Yan majalisa da ku da sarakuna, wallahi wai duk abin da yake faruwa ba ka ji babu sarkin da ya tashi ya magana ya ce ya kamata dokar na a diba ta, a bar musulmi su yi sallar Juma'a, a bar musulmi su yi kamsa salawati. Duk abin nan da yake faruwa babu député ɗaya wanda ya tashi, wanda aka nuna mana gashi nan ga télé, an nuna mana shi zahiri, ya hito ya ce al'ummar Nijar ya kamata gwamnati ta bi wannan doka, a bar al'umma musulmi su yi sallar Juma'a, a bar mu mu yi sallah ta kamsa salawati. Ni ban ga sarkin da ya hito ba, ban ga dan majalisar da ya hito ba, ban ga wani malami daga jikin gwamnati ba cikin malaman nan na gwamnati wanda ko da yake su suka ba da fatawa. Kuma yanzu wallahi ba wai ina murna da malamin ga da ya mutu ba na jikin gwamnati. Wallahi dan uwa musulmi, ishara ce Allah ya fara nuna mu malamai, munafukan malamai na cikin Nijar. Wallahi ishara ce Allah ya fara nuna muku, kuma ba ku ga komi ba. Ba wai kana bisa kujera ba ne, gwamnati ta baka matsayi saboda kar ta sabke ka, ka rasa abin da zaka ci. Wallahi summa tallahi, to gwamnati bata sauke ka ba, Allah ya sauke ka, Allah ya kashe ka, Allah ya kashe ka. Sai in gani ta kujera ta ƙare, ta kujera ta ƙare. Ka ba da fatawa, ka ba da fatawa wadda ba ta gaskiya ba, kuma Akan wani ciwo wanda ciwon nan bai ma zo ƙasar mu Nijar ba, ciwon nan bai shahe mu ba. Waɗanda ma ciwon ya shafa su ma izgili ne suka yi ma Allah, Allah ya gwada musu. Kuma dama duk mutumin da ya ma Allah izgili, wallahi sai Allah ya gwada mishi musuluncin shi nashi ne. Kuma duk mutumin Alkur'ani suka yi ma izgili, kuma Alkur'ani dama Allah ya ce nashi ne, shi zai kare abin shi da kanshi. Alkur'ani suka yi ma izgili, kuma Allah ya gwada musu Allah shi ke da Qur'anin shi, kuma Allah ya gwada musu ishara. To mu da muka san daraja Alkur'ani, muke karrama shi, muke mutunta shi, muka san da cewa shi ne babban littafi namu na musulmi na gaskiya da gaskiya. Ha, shi ne littafi wanda muka yi imani da shi, littafi ne wanda mun san na gaskiya da gaskiya, littafi ne wanda muka san in muka yi amfani da abin da ya zo da shi, da wanda ya ce mu yi da wanda ya ce mu bari, in muka yi amfani da dukkan dokokin da ke cikin wannan littafi, mun san da ranar tashin alkiyama za mu yi alfahari, za mu san da cewa mu ne 'yan aljanna, za mu san da cewa mu ne a ranar tashin alkiyama al'umma waɗanda za mu shiga cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkur'ani ne aka wulaƙanta fa. Kenan bai kamata ba mu wannan matsalar ta shahe mu, mu da ke karrama Alkur'ani. Kamata ma wallahi tallahi kamata mu yi murna, saboda gobe ma wani ya koma. Kamata mu yi murna wannan bala'i da ya same su, saboda Qur'ani ne suka taba. Sun taba Qur'ani, suna ganin kamar mu ba mu iya musu komi. Ai fitina ce taba Qur'ani, ai fitina ce. Mu ne ake tsokana mu tashi mu yi fitina. Ba za mu yi fitina ba. Allah ya hi kowa, kuma Allah shi ke da Qur'anin shi, kuma ya kare Qur'anin shi, kuma ya gwada mu duniya da cewa Qur'ani nashi ne, zancen shi ne, maganar shi ce. Kuma Allah ya gwada mu kowa da yana iya kare abin shi. Kenan mu ya kamata duk wanda ya wulaƙanta Qur'ani, Allah ya san komai da wani masifa da wani bala'i. A matsayin mu na musulmi mu ce Allah ya ƙara, Allah ya ƙara, Allah ya ƙara. To yanzu an waye gari mu an hana mu sallah. Mu wallahi ba mu so mu fito mu yi zanga-zanga da gwamnati, ba mu so mu hito mu yi fito na fito da gwamnati, amma muna kira ga girman Allah, dan girman Allah Alhaji Muhammadu Issoufou, dan girman Allah Alhaji Muhammadu Issoufou, shugaban ƙasar Nijar, matsayinka na musulmi, muna neman alfarma gare ka, muna neman alfarma gare ka, dan girman Allah da kai haƙuri ka buɗe mana masallatai mu, a bar mu mu yi sallar mu ta Juma'a, a bar mu mu yi sallar mu ta kamsa salawati. Dan girman Allah Alhaji Muhammadu Issoufou, ina kira da babban murya zuwa a gare ka, dan Allah ka tausaya mu musulmi, ka tausaya mana mu musulmi. Mu wallahi ba mu cikin wata masifa. Duk coronavirus kin ga da ake gayi, na rantse da Allah, ko dan uwa, ba coronavirus ba, ya kamata ma musulmi bai kamata yana cewa coronavirus ba, ya kamata mu dinga cewa virus kin yan China. Ya kamata mu dinga cewa virus China, virus waga virus China. Wallahi mu bata shahe mu ba, bata shahe mu ba, bata shahe mu ba. Wallahi Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To kuma yanzu ana so yanzu, wallahi wallahi wannan abin yana iya jeho wata masifa wadda ta yi wannan masifai, wannan rufe masallatai ya ɗakunan Allah da aka yi, aka hana a bauta ma Allah, alhalin Allah ya ce a yi jam'i. Ha, sallar Juma'a, a ce Juma'a uku ba mu yi Juma'a ba, kuma babu wani dalili kwakwara wanda zai hana mu. Ha, wallahi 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 ku sani, wallahi wanga abin duk dokar da za a yi ma ɗan Nijar yana iya haƙurinta, domin babu wanda bai gani ba. Duk da an ce doke mulkin demokaradiyya ake, mu har yanzu Nijar ba mu san ana demokaradiyya ba. Wallahi ɗan Nijar guda ce ya san ana demokaradiyya, ƙarya yake, sai dai wanda ke tare da gwamnati. Amma talakan Nijar ya ce ya san ana demokaradiyya, ƙarya ta shi kai, ƙarya yake kowaye. Wallahi sai dai wanda ke cikin gwamnati. Amma wallahi duk wanda ba cikin gwamnati yake ba, wallahi bai san Nijar ana demokaradiyya ba. Abinda za ka ga, abinda bai kai ka ba, za ka ga an bi mutane ana ta kashi kamar jakai da komi. Yanzu ka diba yadda ake ba mutane kashi, diba ka gani, a ce demokaradiyya. Ai ya kamata akwai abin da ya kamata a yi maka uzuri. Ai akwai uzuri nan ko birni ce tana iya kamawa gidanka wani bai da lahiya, ko kuma a kira ka wani dan uwanka bai da lahiya, kai kadai ke da mota, a ce dan Allah ka je ka kai mota na a kai shi likita da sauransu. Duka wannan uzuri yana iya kama. Amma wannan in aka tare ka yanzu aka ka kawo wannan uzurin, wallahi ba anan ga yarda da shi ba, mai hana ba ka shi sai Allah. In ka ga ba a buge ka ba, an ganka da wani dan matsayi matsayi dama dama nan kadai ke iya hudda ka. Amma kai dai talaka yanzu ka ɗauki mota ka ce wallahi kira na aka yi, dan uwana bai da lahiya, in ce in kai shi asibiti, wallahi wannan uzurin ba zai hidda ka, bai hana a baka kashi ko amshi ma takardun mota. Kuma an ce mulkin demokradiyya ake yi. Ka gani?
To dan Allah dan Annabi, muna kira dan girman Allah da babban murya, Alhaji Muhammadu Isu, wanda suka baka fatawa ta ka hana sallar Juma'a a Nijar, wallahi sun zalunce ka. Wallahi ya kamata kai da kanka ka yi musu Allah ya isa. Wallahi sun cuce ka kuma sun cuci addinin Musulunci, kuma wa'annan ba malamai ba ne, munafukai ne, munafukai ne wa'annan. Mu mun san da su tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su. Shi yasa na kawo muku suratul munafiqun, idza ja'akal munafiqun. Tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi akwai wannan mutanen, akwai su. Sai su nuna tare da shi suke kuma ba tare da shi suke ba. Wallahi tun zamanin manzo Allah akwai su. Kenan dan haka malamai nan na jikin gwamnati, wallahi tallahi ba malaman gaskiya ba ne. Mu ba mu yarda da su ba. In dai ana shawara Nijar, a bar mu mu zaɓi malamai wanda za a kai jikin gwamnati, waɗanda duk abin da ya taso wanda ɓangaren addinin Musulunci da su za a yi magana, a bar mu mu zaɓa, ba zaɓin gwamnati ba, ba zaɓin gwamnati ba. Kuma Allah ya gwadi ishara ta yi. Ba wai ina murna da wanga malami da ya mutu ba, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama. Amma wallahi tallahi Allah ishara ce ya gwadi ga sauran malamai waɗanda ba su so su gaya mu gwamnati gaskiya don ka a sabke su daga kujerarsu. Wallahi Allah ya gwada muku ishara, kuma duk haka za ku tafiya. Wallahi kun ki magana Allah, kun ki magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun bi sauran ku, kuma Allah zai kashe ku, Allah ya wulaƙanta ku. Wallahi summa tallahi, wallahi mutum ya je lahira, ya na rantse da girman Allah, ya je ya itar da fushin Allah. Wallahi muna muku addu'a, in kuna da niyyar shirwa, Ubangiji Allah ya shiryar da ku, ku daina ma Musulunci zagon ƙasa. Kun ga yanzu nan kun yaudari musulmi na Nijar, kun yaudari Musulunci, kun yaudari gwamnatin Nijar. Wallahi har gwamnatin ga kun yaudare ta, saboda ita gwamnati da ku ta fake, ta fake da ku ne, ta tambaye ku, kun ba ta fatawa. Shi kuma su matsayinsu na abin da ba su sani ba, suka tambaye ku, ku da kuka sani kuka ce eh, ya kamata. Kenan su kawai ko magana aka yi musu sai su ce malamai suka ce musu, sai da suka tambayi malamai. Ka gani bai dace ba. So don girman Allah a sassabta wannan abu, a yi haƙuri, a bar musulmi su yi sallah don girman Allah. Amma abin da nake so, in ma auna mutum za a yi, duk wanda zai shiga masallaci a auna shi. In ma rage yawan masallatan yanzu a yi, misali a ce duk masallaci in mutum 500 na sallah a maido shi 300. Duk masallaci in mutum 500 na sallah a rage, a ce a maido shi 300, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Amma dai a ce an hana kamsa salawati, sallar kamsa salawati da wani wuri ma mutum 10 wani abu ne zai yin ta. Wani wuri ma ba za a ga an yi sallah wani masallacin. Wallahi nan garin Yamai akwai masallacin da za a yi sallah, wallahi ba su kai mutum 10, surtu sallah asuba. Ka gani? To dan girman Allah, Alhaji Muhammadu Issoufou, dan girman Allah, dokan nan dai daga gare ka take. In ka ce yau a sassabta ta, yau ana sassabta ta. To ka dibi girman Allah, ka dibi darajar almajiranci wanda ka yi, allonka wanda ka yi karatu da shi, ka dibi girman Allah, alkur'anin nan da ka yi tun lokacin da ka fara alif an baki wozal, ka yi babbaku, ka yi wasu haka zo ta tashiya. To ka dibi darajar wannan karatun, kuma ka san da cewa shi mai wannan karatun shine mai yi ma kowa hisabi. Kuma duk mutum ya gama yawace yawacen shi, ya gama isa shi, ya gama komi, sai ya koma hannun shi. To ka dibi wannan abun, ka dibi lahira ka, ka dibi kabarin ka, dan girman Allah ka goge wannan fatawa da malaman da suka baka ba ta gaskiya suka baka ba. Dan girman Allah ka tausaya musulmin Nijar, dan Allah a bar mu kamsa salawati, a bar mu mai sallah Juma'a. Kuma cikin sallar Juma'a nan cikin ta muke roƙon Allah, Allah ya ba Nijar lafiya, Allah ya ba ƙasar Nijar lafiya, Allah ya zamanar da Nijar lafiya, Allah ya kare mu da dukkan masifu. Allah Ubangiji, kullum addu'a muke. Addu'an nan tana da rana, addu'an nan tana kare mu sosai da sosai. In ba dan addu'a ba, wallahi summa tallahi wani abun wallahi ba a yi sa a yi ma dan Nijar shi ba. A amma wanga abin da ake yi shi ke sa yau da gobe, yau da gobe talaka ya daina tsoron gwamnati. Duk ranar da talaka ya daina tsoron gwamnati, wallahi tallahi masifa ta afku ga ƙasa, masifa ta afku ga ƙasa. In talaka bai tsoron gwamnati, abu bai yi ba. Mu ba mu fatan haka nan, muna fatan dukkan dokar da gwamnati za ta kawo mu yi maraba da ita, mu bi ta, ko da daɗi ko ba daɗi. Amma ba mu son dokar da ke taɓa addinin Musulunci, domin duk dokar da ke taɓa addinin Musulunci, wallahi summa tallahi sai dai a kashe mu. Wallahi ni ina ɗaya daga cikin da wanda sai dai a halbe ni. Wallahi summa tallahi in halbe ni za a halbe ni, ko kashe ni dai aka yi, wallahi akan addinin Musulunci, domin ban ma san a ina Allah zai ɗauki rayuwata ba. Gara Allah ya kashe ni a ɓangaren addinin Musulunci. Ni dai na yi imani da dukkan abin da na gayi gaskiya ce na gayi. Na yi imani kuma saboda an taɓa addini na ne, abin ya mini ciwo, ban ji daɗi ba matsayina na Na musulmi. Kuma na yi kuka da hawaye na, na zub da hawaye, na zub da hawaye akan wanga abun, ban san adadi ba. Na zub da hawaye na, ban san adadi ba akan wannan abun. Domin tun da na taso, saboda Allah, ban taɓa fashin sallar Juma'a ba. Tun da na fara sallah ban taɓa fashin sallar Juma'a ba. Ko rashin lahiya da nake, Allah bai taɓa jarabta ta ba aka yi Juma'a ina kwanci. Yanzu an waye gari Juma'a uku ban yi jam'in Juma'a ba. Dole in yi baƙin ciki matsayina na musulmi. Dole in yi baƙin ciki. Sallar asuba ban zuwa masallaci, sai dai in zo ƙofar gidana in yi sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yaye mana wannan masifa. Allah ka yaye mana wannan masifa. Magabatan mu, Allah Ubangiji ya sa su gane gaskiya a duk inda take. Muna kira ga gwamnati don girman Allah da ta tausaya mana, don girman Allah. Kuma don Allah, don Annabi, duk musulmi wanda ya ji wannan sako, don girman Allah ya tura shi ko aina har zuwa inda saƙon zai je. Kamar mutanen group Ɗan Asali, manyan group, akwai manya-manyan mutane cikin wannan group. To don girman Allah, idan saƙon ya zo cikin group Ɗan Asali, duk wanda ya saurari wannan sako, don girman Allah ya tura shi zuwa ga manya-manyan mutane waɗanda har wannan sako zai zo ga kunnan Alhaji Muhammadu Isu, shugaban ƙasar mu ta Nijar. Muna yi mu kowa fatan alkhairi. Allah ka tsare ƙasar mu Nijar, Allah ka tsare dukkan musulmi na ƙasar Nijar, alfarma Annabi Muhammad da Alqur'ani. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka khayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nahnu laka wa nahlu wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu ilayka nas'a wa nahfizu narju rahmataka wa nakhaafu azabaka al-jid inna azabaka lil kafirin bil hukm wa barik rabbil arshi fi kulli ma lana min nahnu wa awladu wa kullu zi wa sallallahu alayhi salatu wa salamu shafi'a maulana shafi'u du'a. Allahumma ij'alna min ladunka waliya waj'alna min ladunka nasira. Allahumma akfina ma ahmana min umuri dunya bil akhirati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizu alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim. Amin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan girman Allah, duk wanda ya ji wannan audio, dan girman Allah ka tura shi a ko ina, a ko ina, har saƙon ya zo ga zuwa shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammadu Isu. Duk wanda ya tura wannan saƙon zuwa group group, ya tura ma al'umma, ina mishi godiya, kuma ina fata Allah Ubangiji ya yaye mishi dukkan masifar da ke damun shi. Ina roƙo Allah Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Duk wanda wannan tura wannan group, Allah ka yaye mishi, Allah ka yaye mishi dukkan zunuban shi. Abinda yake nema duniya da lahira na arziki, Allah ka bashi, Allah ka bashi. Duk wanda ya tura wannan saƙon, dan girman Allah, in ka samu dama ka tura mu sama da mutum 100 ma, ka tura, kowa ya tura iya bakin gwalgwadon iyawar shi. Muna so saƙon da ya zo har zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Alhaji Muhammadu Isuhu. Daga ni naku Dr. Alhaji Mamman Shitu Fala Fala, sai an jima ku. Da haka nake ce muku bisalam.